Masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci muna cikin wannan gida na layin Dallaturar da ke cikin karamar hukumar Cikun a sabon garin Nasarawa, a inda muka sami wannan yaro mai fama da laluran ciwon kansa wanda har ake bukatan za a yanke kafan. A tare da ni akwai mahaifiyarsa. Saboda haka ga dukkan wanda Allah ya ba iko zai iya tallafa masa, za a ba da namban a rubuce kamar yadda kuke kallo. A wani ita ce mahaifiyarsa. Ranke daɗe, ina wuni?
Na gajiya.
Wannan yaro ya kai lokaci, ya kai kamar kimanin kwana nawa ko wata nawa ko shekara nawa ba shi da lafiyar nan?
Zai kai kamar kimanin wata 7 yana larurar ta same shi, amma ni ban sani ba. Sai daga baya ake gaya mu.
To menene usulin faruwan wannan ciwo?
Ruwa ya janyo a kura. Da ya janyo ruwan, wai ya zo ɗaukan galan ɗin, he kuran ta dawo mai kafa. Shine aka ce ya karye. Da aka yi ɗori kuma, ashe wai kafar da ciwo aka yi ɗorin, sai kafar ta ruruce. Baban ma wai ashe ya tafi ya bar shi wajen kishiyar uwan.
Ya tafi wani gari?
Eh, ya tafi Legas ba. Ya bar shi. Da aka kira ni a waya nan tukuna na je na ga yanayin kafan, sai na taho da shi nan.
Na'am, to a matsayin ki na mahaifiyarsa, kun kai shi asibiti?
Eh, ƙwarai, an kai shi asibiti, tunda a can ne wai suka kai shi asibitin. Da suka kai shi asibitin suka ga yanayin jikin, aka ce wai sai dai a yanke kafa. Shi kuma uban ya ce wai ba za a yanke kafa ba saboda kafan shi wai bata lalace ba. Shine aka dawo da shi wai gida, suka kira dabto, wai a gida ana zuwa ana wanke mai. Idan aka wanke wai sai a mai sa bandeji a naɗi.
To yanzu ina matsaya yanzu, kamar kimanin nawa ake buƙata wajen kula da wannan kafan wannan yaro?
Kamar kimanin 300,000.
Kamar kimanin 300,000?
Eh.
Na'am, to akwai wani namban waya da zaki ba da?
Eh, akwai namban waya.
To ba mu namban waya.
08060010435.
To da fatan masu kallon mu za a taimaka, don duk wanda ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimaka masa. Wannan yaro dududu bai wuce kimanin shekara 6 zuwa 7 ba, amma yanzu yana da lalurar kafa, kuma ana buƙatar cewa in so samu ne a yanke kafan. Da fatan za a taimaka. To masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine yaron da ake nema masa taimako saboda sanadiyar lalurar kafa da yake fama da ita, wanda har ake tunanin yankewa, a inda mahaifinsa aka ce bai yarda a yanke ba. Yanzu haka ana da duba lafiyarsa a cikin gida, kuma suna buƙatar kuɗi kimanin naira 300,000 ko sama da haka ga wanda Allah Ubangiji ya ba iko taimakawa. A menene sunanka?
Ismail.
Tun tsawon lokaci kake fama da wannan cuta, za ka iya tunawa? Ka daɗe a gida kenan.
Eh.
Yanzu ya kake jin kafar?
Eh.
Ya kake jin kafar ka, tana maka ciwo?
Eh.
To me zaka ce game da wanda za su tallafa maka?
Ina roƙon jama'a ku taimaka min yadda kuma kuke da lafiya, ni ma in samu lafiya. Ku duba Allah, don Allah ku ga halin da nake ciki. Na gode, Allah ya bada ikon taimakawa.
To masu kallon mu, kun ji daga bakin shi wannan yaro kenan. Da fatan za a taimaka masa a cikin wannan lalura da yake fama da ita. Duk wanda ya taimaka, shi ma Allah zai taimaka masa. Da fatan za mu ci gaba da tallafa al'umma. Mun gode.